Ina social media ya karaɗe da Regina Daniel da kuma mai gidanta Ned Nwoko, inda kuɗe ya biya karaɗe cewa an rabu ko kuma ya ta divorce nashi ko kuma ya yi divorce nata. Kowa yana faɗin ra'ayoyin bakin shi, amma ko kun san asalin matsalan da ya haddasa wannan abu? Ba ma su kaɗai ba, kowa da kowa. Idan har aka haɗa mutum mace 'yar mai ƙarancin shekaru da kuma namiji mai shekaru da yawa, dole a zamantakewar auren su sai an samu matsala, saboda wannan matsalar is inevitable ne, ba za a iya kau da shi ba, sai dai in har yarinyar ta kasance mai matuƙar tsoron Allah ko kuma juriya ko kuma dauriya da dai sauransu. Haka zalika shi namiji ma sai ya zamto mai extra haƙuri, haƙurin shi ya kai haƙurin da sai a hankali, kamar wanda babu a duniya. Abin da zan faɗa muku shine, Regina Daniels dai kowa ya san ta, actress ne, kuma tana fina-finai ne a Nollywood, inda take fit ta fara fim tun tana karama kafin ta zo ta haɗu da mijinta billionaire, wato Ned Nwoko. Kowa ya san Ned Nwoko, shi ashe ma dai yana cikin film industry ne, amma kuma yana shi politician ne, inda yanzu shi senator ne yana na fannin su. Regina Daniel da Ned Nwoko sun yi aure shekaru 6 da suka wuce, inda suna da kyawawan yaran su guda biyu, duka maza. Sai kwatsam muka kalla labari a social media na yawo cewa ita Regina Daniel sun rabu da billionaire mai gidanta, inda wasu na cewa ta fita ba tare da tana da komai ko kuma wani property nata ko wani abu kamar haka ba, inda wasu kuma na zargin cewa ita Regina Daniel da cin amanar mijinta ko wani abu makamancin haka. Wasu na cewa mijin ya ce tana shaye-shaye da dai sauransu, shi yasa ya sake ta ko wani abu makamancin haka. Amma kuma hakikanin gaskiya, abin da ya faru, matsalan ta cikin gida ne ba ta waje ba. Dalili da yasa na faɗa haka, saboda ita Regina Daniel tana da ƙarancin shekaru, shi kuma wancan yana da shekaru da dama, inda ya ɗara 50 ko kuma a ce wani abu maka 60 ma za a ce. To abin nan, to duk inda aka samu haka, domin ita yanzu ne ta fara zaman aure kuma ta san mu'amalantar yanayin aure da dai sauransu. Shi kuma already irin ya tsufa to the extent ɗin da baya cikin fannin samartakar shi. To kun kalla, duk inda abu biyu kalan wannan ya haɗu, dole za a samu matsala. To gare ku 'yan mata, idan har kin san kina son sugar daddy ko wani abu makamancin haka, to ga abubuwan da ya kamata ki sani. Abu na fari da ya kamata ki sani, dole sai kin zama mai kame kanki. Za kin tabbatar za ki iya kame kanki ko bayan aure, domin cewa idan har kika fara wannan abun mu'amalar aure, idan har kika fara shi kika abuna, akwai certain stage inda you will need it more, kin gane? A wannan lokacin kuma mai gidanki ba lalle ya baki yadda kike buƙata ba. Idan har zaki yi haƙuri da haka, to go ahead and marry sugar daddy. If not, ki shafa ruwan ki kanki mene ruwa, kar ki je ki auri babban mutum, ki ce ke kin ga kuɗi, ke kin ga me, kuma bayan kin shiga kuma ki zo ki fara biye biye maza ko wani abu makamancin haka. Kin ga wannan bai kamata ba. Tun farko kamata yayi a ce a bari. To ga abin da Regina Daniel ya kamata ta yi tunanin shi kafin ta auri Ned Nwoko. Sai abu na biyu da zan faɗa muku shine wajen respect. Idan har kin san ke irin mace ce da kina so ki zama stage ɗaya ke da mijinki da so waye waye, to kada ki kuskura ki auri mutum irin miji sugar daddy. Dalili na kuwa shine domin su a wannan stage ɗin sun manyanta, duk abin da zaki suna kallon ki a matsayin yarinya ce kankanuwa. Dole ne ki bashi optimum mene optimum ko kuma optimal respect da yake buƙata, saboda shi yana kallon ki shi yanzu a matsayin kaman baban ki ma yake. Respect, in kin san irin kina da wannan abun, ki respecting elders to the extent ko da kuwa shi mijinki ne. To in zaki iya wannan, go ahead and marry. Idan ba za ki iya wannan ba, to kada ma ki soma, domin idan sun ce miki bari, bari ne nasu. In sun ce miki eh, eh ne nasu. Sai dai in kina son wani abu, sai dai ki lallaba su cikin laluma, amma ba dai ki faɗi ra'ayinki ko wani abu makamancin haka ba. Sai kuma abu na gaba, idan har zaki auri sugar daddy ko kuma Regina Daniel da ta manta, shi Ned Nwoko mutum ne mai yana da mata ɗaiɗaiɗaiɗai har guda biyar kafin ita ta zama na shida. So kin ga dole za a yi considering yadda ya tara waɗannan matan. Idan kin je, idan kin aure shi, dole kin auri matayen shi ne kuma kin auri ƴaƴayen shi ne gaba ɗaya. Duk wanda ya miki, dole ne ki zama mai haƙuri. Idan kin san baki da haƙuri, bai kamata a ce ta je ta auri wannan mutumin ba, saboda dole ne ta yi haƙuri da yaran shi da kuma duk abin da zai je ya dawo da wawayen shi. Haka zalika a wannan age ɗin, shi Ned Nwoko abin da ya fi buƙata, akwai some ne zan ce some nutritional changes, health changes nashi, saboda shekaru ya tafi kuma our health issues za a ɗan samu matsala ɗaya biyu, maybe akwai BP, Maybe za samu matsaloli ta fuskan abubuwan auratayya, kuma za a iya samun matsaloli dai da dama domin abubuwa sun mishi yawa. Haka health issues nashi ma, ke ne wannan, ke ce wancan, da dai sauransu. Dole ne ki consider na health nashi. Maybe ke a wannan time ɗin kina so irin kuna yawo, kuna kaza, kuna ya, especially ya haɗu da yana da kuɗi da dai waye waye. To shi kuma a wannan age ɗin, shi abin da yake buƙata, yana son rest, exercise ɗin ma according to his age ne ya kamata yayi. Kuma akwai some certain abubuwan da shi bai kamata yayi ba a that wannan age ɗin, ke kuma in kin yi normal ne. To idan zaki iya haƙuri da wasu abubuwan ki, dole ne. Har kika auri babban mutum, ki tabbatar kina da halin manyanta ko kuma dattako wanda zaki iya ba kina irin abubuwa shirme kamar wasu na yara ba. Saboda abin da Regina Daniels ita bayan ta aure ma, still ta ci gaba da some certain style nata ko kuma lifestyle nata da take yi lokacin da na yaranta, ta ci gaba da shi. Bata yi considering cewa yanzu fa tunda ta auri elder, kamata yayi a ce ita ma ta yi upgrading, ta ɗan zama, ko da ba ta iya zama complete elder ba, amma za ta kamanta saboda ta zo kusa da age nashi, shi ma ya ɗan matso kusa da age nashi, sai a samu balance inda za su yi zaman auren su lafiya ƙalau. Ku aje mana ra'ayoyinku a comment section. Me kuke gani, menene damuwan ko kuma matsala tsakanin auren Regina Daniels da Ned Nwoko, wannan sabon politician Ned Munir Nwoko kenan? Na gode, kar ku manta ku yi subscribe, sannan ku share wannan video.